Lokacin da na shiga cikin bukkar Dodo Gurmazu, sai na yi arba da ƙwarangwal na kawunan bil'adama da na aljanu birjik barkatai, kuma a jeri layi-layi. Ko da na dubi waɗannan kawuna, sai na fahimci cewa adadinsu shine adadin mutanen da aljanun da ya cinye a zamansa cikin wannan daji na Shajarul Maurud. Nan fa na ci gaba da bincike a cikin bukkar, ina neman wannan sandar sarauta ta ubana, amma ko alamar ta ban gani ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalina kenan. Kwatsam sai na ga waɗansu haƙora na Dodo Gurmazu guda huɗu a ajiye a gefe ɗaya. Kowanne guda ɗaya ya kasance mai tsawo da tsini da ƙarfin tsiya da kaifin tsiya. Na dubi haƙoran da kyau na yi nazarinsa, sai na gane cewa duk abin da aka karta ko aka sara sai ya rabe biyu ko ya huje komai ƙarfinsa. Kawai sai na wuce haƙoran na ci gaba da neman wannan sanda. Kwatsam sai na ga wata akwatin sihiri wacce aka rufe ta da babban ƙaton kwaɗo mai kauri da girma, wanda inda ƙarti 40 za su taru majiya ƙarfi ba za su iya ɗaga shi sama ba. Nan fa na shiga lalube ko zan ga kubar da aka rufe kwaɗon da ita, amma ko alamar ta ban gani ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankali na kenan, domin a wannan lokaci na tabbatar da cewa bai fi sauran daƙiƙa 200 ba Dodo Gurmazu ya buɗe idanunsa ya neme ni a inda nake. Nan take na yi amfani da ƙarfin sihiri domin na buɗe wannan kwaɗo, amma sai abu ya faskara. Ko da na juyo baya na dubi waɗannan haƙora guda na Dodo Gurmazu, sai dabara ta faɗo mini. Da gudu na ruga na ɗauko haƙori guda na sari wannan kwaɗo. Take kwaɗon ya karye ya faɗi ƙasa. Ƙarar saran kwaɗon kuwa ta cika dajin gaba ɗaya. Al'amarin da ya sa Dodo Gurmazu ya buɗe idanunsa kenan ya kallo cikin bukkarsa. Cikin tsananin zafin nama na ɗaga murfin akwatin na yi arba da wannan sandar sarautar. Ai kuwa sai na yi wuf na ɗauko ta. Kafin na juyo sai na ji an yi bol da ni. Na yi sama na fasa, sai da na yi sama sosai sannan na rikito ƙasa a baje wanwar. Idanuna na gani dishi-dishi, gaba ɗaya jikina ya yi tsami tamkar a cikin turmi aka daka ni. Amma saboda naci ina riƙe da wannan sandar sarauta, kawai sai ganin Dodo Gurmazu na yi tsaye a kaina. Kafin na yi wani yunƙuri ya kawo mini suka da farcen hannunsa zuwa cikin bakina. Cikin tsananin zafin nama na goce ya soki ƙasa. Yatsan nasa ya nutse gaba ɗaya zuwa cikin ƙasa. Ko da ya zara hannun nasa sai wajen ya zamo rami mai zurfi tamkar an haƙa rijiya mai tsawon kamu 1000. Ni kaina na yi mamakin yadda aka yi na samu gawurtaccen zafin nama da na gocewa wannan mugun hari nasa. Abin da ban sani ba shine wannan sandar sihiri da ke hannuna ita ce ta taimaka mini. Nan fa muka ci gaba da mugun artabu, ya zamana cewa Dodo Gurmazu na kawo mini suka da sunguminsa yayin da nake gocewa ya soki ƙasa ko ya haddasa rami gami da girgizar ƙasa. Nan da nan ya tashi hankalin dajin gaba ɗaya, ya zamana cewa duk wata halitta mai rai da ke cikinsa ta suma sau ba adadi, domin su aljani Barzila kuwa wannan lokaci suna kan suma na 44. Ni ma suma na uku. Ni ma dai Najib suma na uku a wurin. Sai da muka shafe sa'a 4 muna wannan gumurzu. A sannan ne Gurmazu ya fara samun nasarar yankar jikina da ƙarfin faratansa, ya zamana cewa ya yi mini mummunan rauni guda 7. Sai jini ke zuba a jikina har jiri ya fara ɗibata, kuma a sannan ne Ya fara ƙoƙarin ƙwace wannan sandar sihiri da ke hannuna, amma saboda naci sai na ƙi yarda ya ƙwace sandar. Muna cikin wannan gumurzu ya shammace ni ya kwaɗa mini mari a fuska. Saboda ƙarfin marin sai da na yi ƙatantanwa sau uku a saman sannan na faɗo ƙasa na baje, ko motsin kirki ban yi ba. Cikin tsananin murna Dodo Gurmazu ya bayyana a gabana, ya sunkuyo da fuskarsa kuma ya tallafo kaina da hannunsa guda, ya ajiye sunguminsa a gefe ɗaya. Kawai sai ya ɗaga ɗan yatsansa guda da nufin ya soka mini farcensa ta cikin bakina don ya yi mini irin kisan da ya yi wa mahaifina. Ba zato ba tsammani sai Gurmazu ya ji na soka masa tsinin wannan sandar sihiri da ke hannuna a cikin bakinsa har sai da ta hudo ƙeyarsa. Gurmazu ya kwarara uban ihu wanda ya haddasa kakkaryewar bishiyoyin dajin. Gurmazu ya dunga tsalle yana tumawa da ƙasa, ya sake haddasa girgizar ƙasa. A lokacin ne na yi zumbur na miƙe tsaye na koma gefe ɗaya ina kallon yadda yake ta matagungun. Sai da Gurmazu ya shafe rabin sa'a yana birgima a ƙasa gami da daka tsalle sama yana faɗowa, sannan ya baje a ƙasa yayin da jini ke ta malala daga cikin ƙoƙon kansa. Amma saboda taurin rai ya ƙi mutuwa yana ta shure-shure. A haka ya juyo da kansa ya dubi inda nake, sannan ya buɗi baki ya ce, "Ya kai magajin ubansa, ka yi sani cewa ba zan taɓa mutuwa ba face ka zo ka cire wannan tsafin daga cikin bakina. Idan kuwa ka bar ta har tsawon rabin sa'a nan gaba zan miƙe tsaye tamkar wani abu bai same ni ba, na hallaka ka." Ko da jin wannan batu sai hankalina ya dugunzuma, na nufi inda Dodo Gurmazu ke kwance da nufin na zara wannan sandar sihiri. Da zuwa na dab da shi sai na kai hannu zan zara sandar, amma sai na fasa domin ji ne zuciyata ta daka min tsawa ta ce da ni, "A kul, ka yi amfani da zancen wannan azzalumin dodo, domin babu mamaki idan ka zara sandar daga cikin bakinsa ya rayu." Kawai sai na ja da baya na dubi Dodo Gurmazu na yi masa murmushin mugunta na ce, "Zan jira har rabin sa'ar ta cika sannan na ga yadda za ka iya hallaka ni." Lokacin da Dodo Gurmazu ya ji wannan batu sai hawaye ya zubo a idonsa ya ce, "Yaro, tabbas yau ka ga ƙarshe na, domin ka karya tasirin sihirina. Inda ka yi kuskuren zara wannan sanda daga cikin bakina, da tuni duk jigon jinina da ya zuba a ƙasa ya zamo irina guda. Inda ka yi kuskuren zara wannan sanda daga cikin bakina, da tuni duk ɗigon jini na ɗaya da ya zuba a ƙasa ya zamo irina guda. Tabbas ka cika gwarzo abin jinjinawa a wannan zamani. Duk buƙatar da ka sa a gabanka sai ta biya. Ka sani cewa nan da cikar rabin sa'a zan mutu, kuma irin mutuwar da mahaifinka ya yi ita zan ɗanɗana. Alfarma ɗaya zan roƙa a wajenka, ina son idan na mutu ka ƙona gawata, kuma ko da ƙasusuwan jikina sun yi saura ka binne su a cikin ƙasa yadda za su ruɓe da sauri." Ko da na ji wannan batu sai na bushe da dariya farin ciki na ce, "Ya kai wannan azzalumin dodo wanda ya shafe shekara da shekaru yana kashe mutane da aljanu, ka yi sani cewa tsakanina da kai har abada babu alfarma, don haka a inda ka mutu ɗin nan a nan zan bar gawarka har ka ruɓe ka zama ƙwarangwal domin mutane da aljanu su yi ta ganinka ka zamo abin tunawa." Gama faɗin hakan ke da wuya sai jiri ya kwashe ni na ɓingire ƙasa sumamme, ban farfaɗo ba sai bayan sa'a guda. Ina buɗe ido na ga Dodo Gurmazu ya zama gawa, bakinsa a wangame har tsuntsaye sun fara tsatsagar jikinsa. Ni kaina tsuntsayen sun fara kawo mini hari domin suna zaton na mutu. Sai da suka ga na yunƙura sannan suka tashi fir. Da jan ciki na isa inda gawar Dodo Gurmazu take.
Na zare wannan sandar sihiri daga cikin bakinsa, sannan na sake jan ciki na isa kejin da su aljani Barzila suke ciki. Da ƙyar da siɗin goshi na miƙe tsaye, na sare ƙofar kejin sannan ta buɗe. Cikin tsananin farin ciki su aljani Barzila suka fito daga cikin kejin suka kama tsalle da murna tsira da rayuwarsu. A sannan ne na sake faɗuwa ƙasa sumamme. Sai da su aljani Barzila suka yi jinyata tsawon kwana 7 a cikin dajin Shajarul Maurud, sannan na sami lafiya na dawo cikin hayyacina. A ranar da na sami lafiya ne waɗannan aljanu guda 2000 fursunonin Dodo Gurmazu suka yi alkawarin cewa daga yau sun zama bayina, kuma duk ranar da nake buƙatar su su yi mini wani aiki na neme su. Bayan aljanun sun tafi, sai na buƙaci aljani Barzila da ya shiga cikin bukkar Dodo Gurmazu, zai ga wannan giwa da yake kiwo a ciki, ya kashe giwar ya yanko harshen ta ya kawo mini. Nan take kuwa aljani Barzila ya je ya cika wannan umarni a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 120 ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, aljani Barzila ya goya ni a bayansa, ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama muka nufi birnin Sharas. Tun kafin mu isa gida, Boka Surub ya ga duk irin nasarar da na samu a cikin madubin tsafinsa, don haka shine mutum na farko da ya tare mu a cikin fadata. Muna sauka a kasa ya rugo zuwa gare ni, ya rungume ni yana mai yi mini barka bisa samun nasara. Ba tare da ɓata lokaci ba, Boka Surub ya karɓi wannan abubuwa uku da na samo, ya zuba su cikin tukunyar tsafi, ya yi ta dafa su har tsawon kwana 9. A daren kwana na 9 ne na yi tsirara na shafe jikina kaf da dafaffen maganin, sannan ya umarce ni da tafiya makabarta. Nan take kuwa na tafi makabartar a cikin wannan tsohon dare. Na nemi kabari wanda ya shekara 80 bai baje ba, kuma ba a taɓa haƙa shi ba. Kawai sai na zauna a gaban kabarin, na soka hannayena. Tsawon kwana 3 babu mahalukin da ya raɓi kusa da makabartar, walau mutum ko aljan, saboda ƙarfin mulkina da ƙarfin sihirina. Bayan na kammala wannan aiki ne na ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikina, irin wanda ban taɓa jin ƙarfi ya irin wanda ban taɓa jin shi ba. Irin wanda ban taɓa jin kamarsa ba a rayuwata, domin na gwada ƙarfin nawa ne na ƙirƙiri yaƙuna bakwai. Na ƙirƙiri yaƙuna bakwai na ƙasashen da ke maƙwabtaka da ƙasata. Duk sai da na ci yaƙoƙin, ko sau ɗaya ba a kai ni ƙasa ba, kuma ba a yi mini rauni ba. Bayan an gama yaƙoƙin ne na shirya walimar farin ciki ta musamman saboda murnar abu uku. Abu na farko shine na zama gawurtaccen jarumi da babu kamarsa a duniya. Abu na biyu, na sami nasarar dawo da sandar masarautar ƙasata wacce Dodo Gurmazu ya ƙwace a wajen mahaifina, wanda a dalilin dawowar sandar arzikin ƙasata ya bunƙasa ainun. Abu na uku shine na dawo na iske 'yata wadda matata ta mutu ta bari a wannan. Wannan shine asalin samun jarumtakata ta ban al'ajabi, sirrin da babu wanda ya san da shi face Boka Surub, sai kuma ke da na baki labari a yanzu. Sa'ad da Sarki Hassanul Mauzur ya zo nan a labarinsa, sai Gimbiya Shulaira ta cika da tsananin mamaki, kuma ta rungume shi tana mai fashe da kuka ta ce, "Ya kai abbana, haƙiƙa ka sha baƙar wahala a rayuwarka, kuma ka riƙe alƙawari ga mahaifiyata har abada. Ba zan taɓa mancewa da irin wannan gwagwarmaya da kai ba." Jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Hassanul Mauzur, ya janye jikinsa daga jikin Shulaira, suka fahimci juna, sannan ya ce, "Ya ke 'yata, buri a duniya, ya ke 'yata, ki sani cewa ni yanzu ba ni da wani sauran buri a duniya face na ga kin auri miji.
Wanda ya fi ni gwagwarmaya da ɗaukaka a duniya, domin na mutu da farin cikin alkawarin da na ɗaukar wa mahaifiyarki cewar ba zan taɓa bari ki sha wahala ba a rayuwarki. Bisa wannan dalili ne gobe zan sa a yi shela har izuwa dukkan sauran ƙasashen da ke wannan nahiya tamu cewar duk wanda yake son ki da aure, duk wanda yake son ki da aure bisa waɗannan matakai guda uku da kika gindaya, amma sharaɗai biyu na cewar ba zai yi miki kishiya ba kuma ba zai ƙara aure ba ko da kin mutu, kamar yadda na yi wa mahaifiyarki alkawari. Sai bayan an gama gasar za mu bayyana su. Cikin farin ciki Shulera ta ce, Na yarda da hakan, ya kai abbana. To masu sauraro, ko akwai wanda zai shiga wannan gasar? Ni dai na ɗau ɗamara, na ɗau hanya. Waye zai take mini baya? Mu je zuwa.